Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Khadijatu Sabrin, kashi na 9. Daga wajen Abba bai zarce ko'ina ba sai ɓangaren Mama Talatu. Tun daga dosowar shi falon yake jin warin babban abin da ya tsana, wato sigari. Zaune tare da ita sanye cikin alkyabba tana ba wa hadimai umarni. Daga ɗaya kujerar kuma Haidar ne zaune ya ɗora ƙafa ɗaya kan ɗaya yana zuƙar sigari. Ka ƙara so mana son. A'a mama, nan ma ya biyowa ne dama na gaishe ki na wuce. Yana gama faɗa haka ya juya. Hararar Haidar Mama Talatu ta ce, me yasa baka gaishe shi ba? Sannan kaga ka ja ka koran min shi. Na tabbatar wannan warin sigarin ya hana shi ƙarasowa. Sau nawa zan faɗa maka Haidar ka daina sha min sigari a ɓangare na? Amma da yake kunnen ka shine da kai baka ji. Ta ƙarasa faɗa tana jan kunnensa. Ɗan ƙara ya tare da miƙewa ya ce, ke kika yi ja mutane raini wallahi anti. Wannan yaron da na girme shi zaki dinga cewa na gaisar? To ai yana gaba da kai tunda dai ɗan sarki ne kuma magajin sarki kuma sarki nan gaba kaɗan. Ai bai zama sarkin ba, ya faɗa yana miƙewa tare da barin ɓangaren ya wuce kulob. Hajiya Talatu ko mayafi bata yafa ba. Fitowa ce tare da direba a mota ta kirawo lambar Kaltum. Bayan ta ɗauka sai muryar ta je wani iri ta ce, kina ina haka na ji muryar ki? Wani iri ya na ji muryar namiji kusa da ke? Kulsum ce ke tsagar ta miƙe tare da yi wani kusa da ita nuni da hannu da yi shiru. Ta ce, a kallo ne anti, kina ina? Ki same ni gidan Hajiya sau da za mu koma wajen boka ne akan maganar ki da Anwar. Na bayan da muka yi ban ga wani ci gaba ba. A lokaci guda Kaltum da nake har tuntube take tafiya ga hannun anti yanzu nan. Kayan jikinta ta mayar bata ma ƙara wayarsa ba da yake mata magana. Ta ce, sai an jima bibiyo, ba zan kwana nan ba. Kar ma ka jira ni. Tana gama faɗa hakan ta yayi mayafinta tare da barin hotel ɗin gabaki ɗaya ta nufi gidan da za su haɗu da antin. Durƙushe suke gaban wani garsa keken boka, fuskar nan tashi baƙi kirin. Ba alamar imani a tattare da shi. Kafin ma su yi magana ya dakatar da su cikin muryarsa mara daɗi. Ya ce, na san abin da ke tafe da ku. Maganar nan ce dai ya kan Yarima. Har yanzu hankalin shi ya ƙi karkata gare ku. Sannan ya fara ja miki baya ba kamar da ba da yake ɗaukar ki uwa. Sannan ya fara wasu abubuwa irin na yan sabbu kafin ya kuma cewa aiki bai lalace ba, yaron ne yana da taurin kai. Sannan mahaifiyarsa tsaye take da yi mishi addu'a. Kar ki damu, za mu zuba a sabon aiki wanda da kanshi zai zo ya ce yana son ƙanwarki da aure. Za ta aure shi dole kuma za ku juya shi. Ki je nan da sati 2 gida, akwai mashahurin aikin da za mu gabatar da manya-manyan aljanunmu da na ƙetare. Godiya sosai Hajiya Talatu suka yi wa abokan kafin ta ajiye mishi bandar ɗin kuɗi suka tafi. A hanya Kaltum sai farin ciki take. Gidan ƙauraciya suka sauka, rungume sai ta ce, na gode anti, ke ɗin ƴar uwa ce da kowa zai alfahari da ke. Kina son mu, anti, kina son farin cikin mu, kin kula da mu. Hajiya Talatu ta ce, to idan ban yi muku bawa zan yi wa umma. Ina da wasu ne bayan ku? Kar ki manta mu uku iyayen mu suka haifa, Allah ya musu rasuwa. To akan me ba zan maye muku gurbin iyayen mu ba? Ke da Haidar ku kenan gare ni. Kamar yadda Allah ya ɗaukaka ni da auren ɗaukakakken miji. To haka ke ma nake miki fatan ki auren hutawa da ke ce sa'a. Ni na miki alƙawarin auta in dai ina raye sai kin aure Anwar. Sai kin zama matar sarki kamar yadda na zama. Ta ƙarasa faɗa tana sakin shi wa murmushi kafin ta kalli ƙawarta ta tana ce mata wasa farin girki. Gajiya da tafiyar Sabrin ta hakan ya sa ta sanya min kuka, ta tubure mata kamar ta sato ta. Sosai momi ta hau lallashinta, amma kamar zuga ta ake har suka isa gidansu kuka take mata. Sai da suka isa kafin su fito tana makalar jikinta kamar za a sace ta. Suka isa cikin gidan. Gidan irin da manyan masu hali, kallon gidan kakannin nata ta yi, ta wani turo baki. Kai tsaye babban falon gidan suka nufa. Maman mom Dattijuwa bata wani tsufa sosai ba a ido, kasancewar hutu da take samu. Cikin fara'a da tsantsan murna ta fara cewa, "Lale marhaban da mutanen Yola, sannan ku da zuwa. Amina, irin wannan ba zata haka, gaskiya kin mana ba zata, ba da Kubura ce haka ta girma ba." Ta ƙarasa faɗa tana kame baki. Kallon mom Sabirin ce kamar ta fashe da kuka ta ce, "Mom, ki tsohuwar na ce mana Kubura, sai ka ce wata 'yar ƙauye. Ni ba sunana Kubura ba, sunana Sabirin." Ta ƙarasa faɗa tana murguɗa baki. Hararta mom ta kafin Hajja ta yi dariya ta ce, "Ikon Allah, yanan taki daina nan bata soya ba Amina." Murmushi mom ce tana durƙusa ta gaishe da mahaifiyarta cikin girmamawa. Kafin ka ce me an cika musu gabansu da abubuwan ciye-ciye. Sabirin ko duk ta gaji, jikin mom ta shige ta kwanta har bacci ya kwashe ta. Ƙannan mom da yaran su suka shigo. Kowa shigo sai sun yi mamakin girman Sabirin don rabonsu da ita tun tana shekara 8. Washe gari suna zaune a falo, Sabirin duk ta ki sakewa da mutanen gida. Tana makalar da mom sai mitar ta ki sakin jiki da mutanen take mata. Ita kuwa hankalinta gabaki ɗaya na wajen ƙawayenta. Na wasan ta gashi gabaki ɗaya babu wasu yara a gidan. Ita da akwai yaro ɗaya ne ma ta samu da sauƙi. Shigowar Hajiya Aisha ne sanya mom miƙewa tare da tarbar juna cikin fara'a da ɗokin ganin juna. Kallon Sabirin da ke harhaɗe rai mami ta yi tare da waro ido ta ce, "Wa nake gani haka kamar 'yata?" Sai sannan Sabirin ta yi dariya tun sanda suka zo ta ce, "Maman Katsina, kin zama tsohuwa, ni har na gane kike baki gane ni ba." Ta ƙara safara tana dariya. Dariya mami ce tare da ware mata hannu da gudu ta faɗa a jikinta tana murna. Kame baki ya da ta ce, "Wato duk raina mun, duk mu raina mu ta kenan." Dariya mun kawai ta yi surutu sosai Sabirin ta dinga yi maman Katsina yayin da ita ma take biye mata. Sai wajen tafiya ne mama ta ce, "Mu je ki kwana gidana ki ga yan uwanki, su ma suna son ganin ki." Haka ya sanya ta cewa, "A'a mama, ni ba zan je gidan sarki ba, wannan dogaran su da ke ni ba za su yi miki komai ba, dota tare kike da ni fa." Yadda mami ta so tafiya da Sabirin ki ta yi. Kwanan su 4 yau a Katsina wanda Sabirin jinta take yi kamar a kaya. Yau ne ta fito farfajiyar gidan daga ita sai riga da wando, sai hula da ko rabin gashin ta bata rufe ba. Kalle-kalle kawai take har ta samu ta fita daga farfajiyar gidan. Duk leƙen da za ta yi amma ba kowa, tsaki ta koma ciki ga haushinta na mantuwa ya tsaya ta a gida. Tana komawa ta ce da mummy, "Ki bani 2000 don Allah." "Me zaki da 2000?" "Wani abu zan saya a ƙofar gida." Shine har na 2000? To ba zan bayar ba, tafi ki bani waje, uwar cin kuɗi. Fashewa da kuka ta yi. Tana ihu tana, "Allah sai kin bani ko ki kira min daɗi ya zo ya ɗauke ni. Ni ba na son garin nan naku. Ai daɗi ya ce ya baki kuɗi, ko me nake so ki dinga bani, shine kike cinye min ba kya bani." Maman Katsina da shigowar ta kenan kama baki ce mun ko duk ruwa ya cinye ta. Wannan yana daga babban dalilin da yasa ba ta son yawo da Sabirin. Ko a ina suke sai ta kunyata ta. Shakonta momi ce za ta dake ta, maman Katsina ta amsa da tare da girgiza mata kai. Tana rungume da Sabirin ta ce, "Me haka zaki wanda ke ta? Ajin laifin ku ne tun farko." Kafin ta zoke ta katin ɗauko 2000 ta ba ta ce, "Amshi je kike sayo. Kar da ki wuce ko ina, yanzu yanzu ki dawo." Lokaci guda ta bar kukan tare da sakin murmushi ta ce, "Na gode mama." Kafin ta juya ta yi wa man gwalo ta wuce. Hajja ce ta ce, "Dama Amina ba ku bar sanar da yarinyar nan ba. Mace ce fa yar gidan wani, sannan ko ba mutuwa ba akwai rabuwa fi sabilillahi. A san an san halin rayuwa, waye zai iya zama da yarinyar nan idan babu kufa? Kuɗin ma da ku haife ta kun ja ba ta jin maganar ku, ina ga wani? Fi sabilillahi wa kike tunani zai iya lankwasa yarinyar nan ta lankwasu? Ina amfanin haka dan tana ita kadai Allah ya mallaka muku sai ku sangarta ta." Faɗa sosai Hajja ta shiga yi wa wanda ƙala ta ce ba, saboda ko ta faɗa musu ɗaɗinta ne kaɗai sangarta ta ba yadda suke ba. Sun fi ba ta laifi har da ta gama faɗanta ta miƙe ta bar musu falon. Maman Katsina na ganin tashin Hajja ya sa ta koma kujerar da mom take Tare da kamo hannunta ta ce, dama ina son mu yi magana da ke Amina. Wa me ke damun ki? Na ga kin rami kamar ba ki cikin walwala. Tun wancan zuwan naki na fahimci haka, amma yanzu na tabbatar da tabbas akwai abin da ke damun ki. Idan baki faɗa min abin da ke damun ki ba, ni yar uwarki da ta mu tafi zuwa ɗewa za ki faɗa Amina. Na Allah ne ya damuwarki. Ki faɗa min ko ina da shawarar da zan baki. Numfashi mun ta har ga Allah ta shirya faɗa wa yayarta ta abin da ke damunta, ko ta taimaka mata da wata shawara. Sosai maman ka tsaye ta mamakin al'amarin na a ce shekara har 2. Sosai ta shiga kogin tunani, to me hakan yake nufi? Kafin ta ce, to me yasa sai kuna tare take cewa ana tsorata ta ɗin? Ni fa ban yarda da ana tsorata ta ba anti, kawai na fi ɗaukar haka a shakiyancin ta ne. Girgiza mata kai ta ce, ba haka ba ne Amina. Da can me yasa bata taɓa cewa an tsorata ta ba sai lokacin? Sannan ki kula da maganar da kika faɗa min na suman da ta yi bayan kun baro ta gida, gidan ƙawar taki. Nan ma akwai alamar tambaya. Shiru mom ce tana nazari, tabbas kuma haka ne. To me hakan yake nufi, ta tambayi kanta. Gaskiya akwai magana, mami ta faɗa tana shiga kogin nazari. Sabarin tana fita daga gidan ta fara waje inda za ta samu a daidaita. Har ta samu kanan mai a daidaita ne su ce, ka san inda ake son askirim a nan garin? Eh, na sani, akwai Lady M, shi ya fi kusa da nan. Oke, can za ka kai ni, ta faɗa tana hayewa. Har suka isa tana kalle-kallon garin, suna isa tabbatar mata da sun iso wajen. Kallon wajen ta kafin ta fito ta ce, to nawa zan baka? 200 ya faɗa. 1000 ta bashi ba ta da canji kafin ta shige. Robar askirim na 1000 ta haɗa da meat pie. Zauna ta kan kujera ita kaɗai ta fara ciye-ciyenta. Ta kalli wannan ta kalli wancan. Har ta kusa gama sha nan fa hankalin ta ya gida, gashi babban tashin hankalinta bata san sunan unguwar su man ba. Bare ta tara a daidaita ta ce ga inda zai kai ta. Sosai ta fara mazurai duk wanda suka shigo suka fita har magarba masu wajen da ba su ce da ita kala ba. Ganin duhun magarba ya fara ya sanya ta fara hawaye. Bangaren man kuwa ba ƙaramin tashin hankali suka shiga ba. Musamman maman Katsina ko gida bata koma ba. Wasu wasa magariba isha'i ba Sabirin ba labarinta. Da baki ɗaya unguwar ba inda ba je ba, amma ba ta na hankalin su ga baki ɗaya mugun tashi. Musamman mam kaɗan yana bata fashe da kuka ba. Yarinyar nan kar ta damun masifa. Ta bace na shiga uku. Dama na san yawo za ta tafi yasa na hana ta kuɗin. Ina ta sani a garin nan. Su kuwa masu wajen ne suka nufe ta suna tambaye ta lafiya take kuka. Kuka ta ƙara fashewa da ita ce, ban san gidanmu ba. Kamar ya baki san gidanku ba, to ya kawo ki? Ni na kawo kaina amma ban san yadda zan koma ba. Ta ƙarasa fara tana rushewa da kuka. Duk tambayar duniyar nan sun mata amma bata ba su amsa ba, sai kuka take. A jikin wata hanya sama sama ta ji shigowar wani wajen, gabaki ɗaya ta ji ma'aikatan wajen sun ɗige da gaishe shi. Sun girmama ɗagowar da za ta yi ta ƙarewa saurayin. Ƙarewa saurayin kallo ba ta ba. Ta saki arniya ta ruga wajen shi ta baya ta makalkale shi tare da fashewa da kuka. Ta ce, ya shi ne ka tafi ka bar ni? Mamaki ne ya gama cika Anwar, shi kuma ina ya san wannan yarinyar da za ta makalkale shi har tana kiran shi da yaya. Kafin ya yi magana ɗaya daga cikin ma'aikatan ta ce, sori ran sai daɗe. Ai ba mu yi tunanin sista ɗinka ba ce, ba ta sanar mana ba, ta ce ɓata ta yi. Bai ce ukun ba sai ƙoƙarin ture Sabari ne. Ai kuwa ta ƙara makalkale shi don ba za ta sake shi ba ya tafi ya barta zaune a cikin arnan nan da bata san su ba. Tsawon da ya daka mata ce ya sanya ta sake shi ba shiri kamar ta faɗi ƙasa saboda ruɗewa da yi. Ganin ya hanya fita ne ya sanya ta bin shi da gudu. Yana shirin shiga lafceciyar motar shi ta riƙo da shi ta baya. Lokaci guda jiyo fuskar shi mace ke watsa mata rara. Ya ce, me zan baki ke bi na ne? Lokaci guda ta fashe da kuka tare da ƙara riƙe rigar shi ta baya. Ta ce, ni ban san ka ba, amma Allah ba za ka tafi ka bar ni ba. A sace ni ban san kowa ba. Mamaki ga baki ɗaya ne ya gama cika Anwar. Ƙarewa ƙaramar yarinya kallo kafin ya ja tsaki ya shiga. Da gudu ta zagaya ta buɗe wajen zaman banza ta shiga. Cikin muryar shi ya ce, ke wai ina zan kai ki zaki shiga mun mota kawai ban san ki ba.
Turo baki gaba ta cikin shigawa ta ce, "To gidan da na zo za ka kai ni mana, ni ban san gidan ba." Da za ki zo nan ni na kaki? A'a, ba kai ka kawo ni ba, amma kai za ka maida ni. Ta faɗa tana turo baki. Shi tsawon rayuwar shi Anwar bai taɓa ganin iko Allah irin haka ba. Ya lura yarinyar matsala take neman mishi. Me sunan unguwar? Ya jefo mata tambayar. Jujjuya idanuwa ta kamar za ta yi tunani kafin ta juyo ta kalle shi. Ta kwaɓe fuska ta ce, "Ni ma ban san sunan unguwar ba." Katsina ne dai, sai ka tambaya ka ce gidan su mam ɗina ko kuma ka ce gidan su maman Katsina. Ka yi sauri don Allah ya cok. Ka yi sauri don Allah yaya. Na san mam ɗita tana can tana nema na, please. Kuma sunan maman mam ɗin tawa Hajja, sunan baban nata nema. Na manta, na ji an ce ya mutu da daɗewa. Shi dai tsayawa yana kallon ta, ya ma rasa me zai ce mata. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.